Kana da labarin cewar rubutu online da aka fara yi shi ya taɓarɓara mana kasuwanci? Saboda lafaran wannan counseling da nake, duk mata da ta zo wurinmu da matsala ko miji, da albarka Annabi Allah ya sa mana hannu dan shi ya aminta muke yi, ana samun ci gaba. A to marubuta yanar gizo, disadvantage ɗinsu ya fi advantage ɗinsu yawa. Na faɗa, na faɗa, saboda abin ba a yin shi da tsari. Ni yanzu kaga ina son in koma rubutu na yanar gizo. Akwai wanda kuma su zaman kansu suke rubutun su suke anyhow, su yi shi yanda ransu yake so, su shuka batsarsu, sai abin da za su sake shi, ba ma wanda ya isa ya ce musu dan dan ba sa ƙungiya. Ka san komai a ƙungiya haka kawai. Ni dan na ga wata rubutu in ce baki isa ba ni da wannan wurin.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini, mai albarka, wato Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da kuma taurarin fina-finan Hausa, tun daga kan jarumai, masu shiryawa, masu ba da umarni da dukkanin masu ruwa da tsaki a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Sunana Zubairu 'Yan Balan Naji, ni zan ja akalar shirin a daidai wannan lokaci. A yau na samu gayyato muku wata fitacciya, hanshakiya, gawurtacciyar marubuciya wacce na san za ku so jin bayanai daga gare ta, wato Hajiya Umma Suleiman Sha'ibu 'Yan Awaki, Anti Baby.
To masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ne muku fatan alheri.
Hajiya Umma, a baya an yi lokacin da kika yi tashe sosai, kika yi shuhura, kusan za a iya cewa a zamanin da kika yi tashen ki ma babu wata marubuciya da ta kai ki tashe da kuma yawan samun kuɗi da ɗaukaka. Daga baya sai muka ji ki ɗib, sai aka ji ki ɗib, baki babu littafi. Me ya faru?
To alhamdulillah, ta ɓangaren rubutu ba abin da za mu ce sai masha Allahu, la quwwata illa billah. Mu ba abin da za mu ce da rubutu, mun yi rubutu, mun rubutu, kuma mun ji daɗin mu rubutu, kuma mun mori rubutu. Mun shiga rubutu ba don mu samu komai ba sai don mu faɗakar da al'umma zamantakewa, domin a samu nagartacciyar al'umma a gidajen auratayya, domin mu kawo irin abubuwan da suke faruwa ta ɓangaren tarbiyyar yaranmu, shaye-shaye da tallace-tallace, sannan ita kanta da tarbiyyar. Mun shiga ne domin mu ba da gudunmawa don Allah, ba don mu samu wani ba. To da Allah ya muna da rabo kuma sai duk muka daki tsuntsu biyu ake cewa ko menene, sai aka yi rubutun, saƙon ya isa, jama'a suka karɓa, kuma aka samu abin da ake buƙata, masha Allah.
Me ya faru aka ji ki ɗib ba a ganin sababbin littattafanki, tsofaffin naki ma idan an nema a kasuwa ba a samu?
An yi kasan kayana kamar waiwana suke, wawashe su ake, wawashe su ake. Yanzu idan ana hira da marubuta kowa zai faɗa ga kan tawaye da aka yi marigami. Ni ban san kan tawaye a hanyar rubutu ba, na ce da kafa dawo maka shige shi. Mun yi rubutu ne, mun rubutu, mun rubutu har mun wannan. To ka san yanayin rayuwa da canjin zamani, tun kafin ma kasuwar littafin ta damfin ta koma ƙasa, mu kuma ci gaba yake ta zuwa har muka fara shiga irin yanayin da ba ma mu da lokacin kanmu da mu zauna mu rubutun, saboda sagogi sun fara yawa. Yawwa, ga girma ya fara zuwa, shi ne dalilin da ya sa. Amma kuma yanzu na da sababbin littattafai wajen guda uku da nake rubuta a laptop ɗina, amma time, rashin lokaci ne yasa aka ji ni shiru, ba wani abu ba.
Yaushe makarantanki za su sa idon ganin sababbin littattafan naki da kike magana?
Sai ran da kasuwar littafi ta gyaru, saboda ni da ban san wuyan littafi ba, yanzu kuma ba zan shigo ba. Allah ya min gyaɗar dogo, mun yi, mun yi, mun yi, mun yi, ka zo ka shiba ka zuba dashi a bankin asara. Saboda haka gaskiya sai sanda kasuwa ta gyaru, dan yanzu ba kasuwar littafi, ta mutu. Sababbin marubuta wanda suke shigowa masu yi har da 'yan kasuwa macuta sun kashe ta.
Masu kallon mu za su iya cewa kamar manufarki ta saukar daga layin da kika faɗa a farko. A baya kin ce kin shigo don ki ba da gudunmawa, yanzu kuma kin ce ba za ki iya buga littafi ba saboda halin da kasuwa take ciki.
Eh, dole in faɗa haka. Ai jari zan zuba ko kuɗi zan zuba dubu ɗaruruwa, kuɗi na zan ɗiba in zuba in buga littafi. Idan na sa 300,000 a lalace na buga littafi, a ƙaddamin nan da ake ciki ba lallai ne 50,000 ta dawo ba. Kaga ai ba da zan buga littafi kuɗi na ya dawo, Ko ba komai na idar da saƙon kuma uwar kuɗi na ta da ni na san nesa da katin jariya. Amma haka kawai in buga littafi in zo kuɗi ba su da ba, to me na yi kenan? A ina, ai ba zan iya ba. Shine kawai dalili, ba wai riba nake nema ko wani kuɗi ba. Ai mu alhamdulillah duk wani mataki da ake so a taka ba ta ɓangaren littafi ma muna da hanyoyin samu da yawa. Don haka ba za mu ce mun ta'allaka akan littafi ba. Amma ka san za ka yi jari, ka sa jarin 10,000, ka sa 10,000, ka zo ka samu ₦1,000, 9,000 ta tafi, to kaga ai ba wanda zai yi dai wannan. Shine kawai abin da nake nufi.
To, ana ta magana kasuwa, kasuwa ta mutu. Da ke da 'yan uwanki marubuta, wani irin mataki kuka ɗauka, ko in ce kuke ɗauka, ko kuma ba ku yi yunƙurin komai ba akan kasuwar littafin?
Tun kafin kasuwar ma ta taɓarɓare ta littafin, da muka ga 'yan kasuwar sun ɗan fara delay ɗin ba da kuɗi. Tunda mu da lokacin da muke rubutu, ai mun kai kaya kafin sati za a kira mu a ce ga kuɗin ku, ko kuma a ce an sai da rabi, ga kuɗin rabi, sauran rabi. Da muka ga kamar za a fara wasanni, ana fa biya a lokacin, ba a biya ba. Amma sai muka fara maganganu, muka fara meeting, ana zama da su, ya ake so a lalata kasuwar nan. Har ta zo ma kuma muka fara rubutu a jaridu, aka ringa meeting, aka sa 'yan kwamiti na zagayawa su duba kaya. Saboda haka mun yi iyayenmu, daga ƙarshe kuma sai abin ya zo duk ya lalace. Aka zo wannan ya ce aka zo aka yi gobara, da wani wata gobara ma da aka yi ta littattafan, wallahi da kayan mutum a ƙasa ba. Kaya suna sito, amma idan shago ɗaya ya ƙare sai mutum ya ce duka kayan kowa ya ƙone. Sannan wasu 'yan kasuwar za a je a duba a ga ba kayan, sun ƙare, amma ka ce masa kuɗi sai ya ce wai kayan bai kawo su gurin ba, ba kayan. An samu matsaloli da yawa, mun yi iyayen mu har abin ya zo ya fi ƙarfin mu, kamar sun haɗa baki lokaci guda 'yan kasuwa suka zama wani iri.
Akwai kwamitin Mu Gudu Tare da aka taɓa kafawa, wanda ina kyautata zaton kina ma cikin shugabannin kwamitin.
Tsira Tare, Muna cikin kwamitin.
To amma kun fara, an yi wani yunƙuri da aka haɗa marubutan Hausa gaba ɗaya na Najeriya da wasu sassa ma, akwai marubutan Nijar wakilansu, da aka zauna da 'yan kasuwa, ina jin ba 'yan kasuwa, aka ce za a yaƙi yadda 'yan kasuwa suke tafiyar da kasuwancinsu domin a ka gyara. Amma lokaci ɗaya kawai sai aka abin ne kamar tashin gishirin Andres, abin ya lafa. Za a iya cewa marubuta kamar kun zama kendara kenan, kullum cikin laluban matsalolin wasu kuke, amma ku ba kwa iya magance naku ko da kun yi gangami ko wani yunƙuri.
Ba a iya magance ne ba a yi ba. Abin da isa aka yi wannan kwamitin na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, saboda Kano ita ce boda. Kano ita ce bodar kasuwanci. In dai aka ce arewacin Najeriya, Kano za a kira. Hatta marubutan Nijar ɗin in sun buga littafin nan, Kano suke kawo ba. Bayan da za a yi kana Nijar ko Kaduna ko Katsina ka ce za ka buga littafi ka sai da shi a Katsina ko a Nijar ko a Sokoto ko a Zamfara ko a Kaduna, ka ce wai ba za ka kawo littafin Kano ba, zai siyi ba. To tunda da marubutan can kuma da ƙungiyoyinsu na garuruwansu na marubuta da shugabanninsu, kaga dole tunda kuma kasuwa ta haɗa mu gaba ɗaya, kowa ya kai kayansa. Shine wannan dalilin yin kwamitin nan Mu Gudu Tare. Muka zo muka tsaya, aka je aka fara maganganu da 'yan kasuwa a biya ɗauko. To amma bayan da ba a ba, ba matakin da ba a ba, bayan da ba a yi da su ba. Su 'yan kasuwa su ne suka tsaya suka jajirce suka daina ba da kuɗin. Ai har matakin shari'a aka ce za a ɗauka.
Ban katse ki ba, amma daga baya an sake wani kwamiti lokacin da kasuwar ta fara taɓarɓarewa, wanda ya haɗa da 'yan kasuwar, wanda aka sa ma suna Kasuwar Littafi, duk kina ciki. Abin shi ma bai yi yunƙurin, bai yi wani tasiri ba.
Ai Abin da nake so ka fahimta, kaga su Gidan Dabino, su Bala Anas, irin su mu haka, mu da muke ma yara ne a kansu, su iyayen gidajenmu ne marubuta. Inda mu mun fara rubutu a faɗin su daga dai shekara 20 da yan kai, muna mun kusan 30 muna rubutu. Amma tun muna yara muke karanta littattafan su Balaraba Ramat, su Gidan Dabino. To da su manyan da kuma mu da muka ɗan taso a bayan nasu, an yi kwamiti, an zauna, an yi magana, an yi wallahi a lokacin dukkan mu yan kwamitin ba ta rubutu mu muke ba. Don mu rubutu ba abin da bai mana ba, ya mana riga, ya mana wando. Kuma a lokacin fa kwamitin mun sako da wanda a lokacin suna da kaya a kasuwa. Ai hannu ina da kaya a kasuwa. Ni kana ina da kaya da yawa da suka narke wanda aka ce ma babu su. Amma ni ba na sa shi a lissafi ba ma na waiwaye shi. Saboda na san ni abin da rubutun ya yi min. Shi yasa na ce ban taɓa wannan ba. An yi iyayi ne, an yi iyayi ne. Kuma fa ka tsaya ka ji fa, su ma 'yan kasuwar a lokacin da nasu hoɓɓasa da nasu dalilin. Kana da labarin cewar rubutu online da aka fara yi shi ya taɓarɓara mana kasuwanci? Ana sai da kayan a hana, sannan kuma sai aka yi wata kun suka fara rubutu online. In suka yi sai suka sake a WhatsApp, sai su sake shi a Facebook, sai a yi group a ce ka shiga ka biya kuɗi. Sai ku je su ringa sake littafi kana karantawa. Gaba ɗaya mutane sai suka yi wannan. Idan na ɗauki littafin nan da aka ruba aka yi ta WhatsApp guda ɗaya, Na siye shi ₦500 aka turo min. To ni fa na damar da zan tura mutane 1000.
Yanzu
Wannan hujjar ce ta sa kuma rubutun gaba ɗaya sai ya mutu gaba ɗaya. Muna kan gyaran, sai su kuma online writers suka shigo, sai suka dankwafe. Bayan da zamu, no way out.
Yaya kike kallon marubutan yanar gizo?
A to, marubuta yanar gizo disadvantage ɗinsu ya fi advantage ɗinsu yawa. Na faɗa, na faɗa, saboda abin ba a yin shi da tsari. Ni yanzu kaga ina son in koma rubutu na yanar gizo, amma mai kyau, mai tushe, wanda zan yi blog ɗina, ina saka rubutu na, Google za su ringa kwashen kuɗi na, wanda baka isa ka cire link ka ba wani ya karanta ba. Ai idan zaka sha giya, ka sha ta dubu. Tsofaffin littattafai na da zan haɗa, zan yi su duk mai so, amma ina daga zaune zan ringa jin ɗilin ɗilin alert. Bayan da za a yi ka sha wuya wani ya shanye maka daɗin.
Kina cikin wanda suke kallon marubutan yanar gizo a matsayin ba marubuta ba kenan?
A'a, ai duk wanda ya rubutu marubuci ne, ko layi ɗaya ka rubuta in dai ƙirƙira ce. Mu yi rubutun ƙirƙira, ai rubutu ne, amma rubutunsu baya tsari, baya tasiri. Ka gane? Sannan yawancin rubutun da suke akwai sakin harshe da kauce hanya. Wanda mu lokacin da muka rubutu, ka san akwai kwamiti, akwai lokacin da hatta bangon littafi mu sa hoton Indiya fara mai ido mai kyau mai gashi har gadon baya, saboda sha'awa ne. Hana mu akai, aka ce sai dai mu biya kuɗi a yi mana zane mu fito da al'adarmu. An yi gyara, shine amfanin ƙungiyoyinmu. To su suna da shi, amma wani littafin in ka fara yanzu, akwai wani littafi da aka bani labari ko me, wannan littafin online ne, ba ɗa mai tarbiyyar zai karanta wannan littafin. An ce ba tsace zunzurutun ta. To irin wa'annan abubuwan. Amma akwai marubuta online, su suna rubutun su online, suna yi dan Allah kuma suna yi dan su faɗakar. To amma na ganin rashin sanin ciwon kai ne zaka buɗe group ka ce a baka 500 biyar ka saki littafi, bayan baka sa wani mukulli da zai kulle littafin nan naka na ciki ne kaɗai zai karanta littafin nan ya bar shi a gurin ba.
To,
Wannan rashin azanci ne, ba su san rubutu ba.
Kin yi magana akan marubutan batsa. A matsayinku na iyaye a harkar rubuce-rubucen Hausa, wanda kusan kowa yana ganin ƙimar ku da mutuncinku. Shin kun taɓa wani yunƙuri domin dakatar da marubutan batsa ko kuma domin ɗaukar mataki a kansu?
Eh to, mu rubutu na littafi, inda na littafi ne, kai ka sani ba yunkurin da ba a yi ba akan rubutun batsa, saboda an mana censored boardship. Yanzu duka su sirrin namu sun mai duka, ba inda ban kai ba. Ina takarduna, ko yanzu na ɗauko su zan gani, na hukumar tace fina-finai da ɗab'i wanda aka yi, muna kaiwa. Sannan a ƙungiyoyin mu an ce rubutu da batsa har da ɗan ƙungiya ake in yi batsa, amma da suke kara zuba ba mu san ƙarƙashin wasu ba, ina ruwanmu da su? Misali in dai batsar kai, tunda ba sa cikin ƙungiya.
Ana musu kallon ai ana cewa ku ana magana, in za a yi maganar marubuta kai ana maganar gaba ɗaya.
Sai Gaskiya duk wanda ya san abin da zai ke ana cewa marubuta har taro gami suna zuwa mana, ka gane? Kuma su ma akwai, na gaya maka, akai nagari, tunda su ma yanzu sun yi ƙungiyoyinsu suna tare kansu. Akwai wani gari wanda membar cikin su online din in ta rubutu, su ma yanzu suna ɗaukar mataki, ai su ma suna gyarawa. Akwai wanda kuma su zaman kansu suke rubutun su, suke anyhow, su yi shi yanda ransu yake so, su shuka batsarsu, sai abin da za su sake shi, ba ma wanda ya isa ya ce musu dan dan ba sa ƙungiya. Ka san komai a ƙungiya ce. Haka kawai ni dan na ga wata rubutu in ce baki isa ba ni da wannan hurumin, sai mutum yana ƙarƙashin ka, yana ƙungiyar ka, tunda akwai doka a cikin ƙungiya.
Mu koma batun counseling and consultation da yake yi, wato wayar da kan mata akan rayuwar aure da zamantakewa da yadda za su gyara kansu.
To
Ta ya kika fara wannan al'amari?
Alhamdulillah, akwai cibiya ta Anti Baby Women Counseling and Consultation. Cibiya ce ta wayar da kan matan aure mai musu counseling and consultation. Kafin na fara ta da na fara abin da isa, saboda yanzu idan aka zo min na zo sulhun aure, idan mata 20 suka zo, to fa wannan matsalar fa ba ita ce matsalar su ba. Bata min sanin da zuwa rage kuɗin cefa ne yake ko yana chatting ko me, ba wannan bace. Personal life ɗinsa ta aure ta ɓangaren shimfiɗa ita ce ba a samun gamsuwa da mu'amala mai kyau. Shi yasa muke wannan counseling and consultation ɗin, wanda ba ni abu ya kawo irin ciwon nan da ya yawa nan yanzu na ciwon sanyi, infection, duk shi ya katutu. Namiji ya zo ya buƙaci matarsa, ya biya buƙata, amma ya tashi rai a ɓace, bai sami yadda yake so. Wata mara raɗaɗi da ƙaiƙayi zai fara. Mace ta yi bata sami, sai a fara tsaron juna, a fara jin haushin juna. To shine duk ƙanƙantar laifi idan ɗaya waye ɗaya sai a fara jin haushi, a ce an yi laifi, bayan ba nan ne Ummul aba'isin laifin ba. Idan da an samu biyan buƙata da nutsuwa da jin daɗi a wannan ɓangaren, to laifin ma ba za a gan shi ba. To shi yasa muke wannan, muke seminar duk shekara.
Tun muna yi wata 4 muka koma rabin shekara muke a Mambayya House, wanda kai ka sani idan muka yi mace 3,000 sai ta je Mambayya House kaɗan yi mana. Yanzu ma muna neman inda za mu samu wani gun don wayar da kan mata, saboda ni ban san ma wani hall da zai mana ba. An ce mu je Indo, to amma Mambayya in mun yi ta hauwaje mata cika suke, kuma mazajen su kawo su, saboda lafaran wannan counseling da nake, duk mata da ta zo wurin mu da matsala ko miji, da albarka Annabi Allah ya sa mana hannu dan shi ya aminta muke yi, ana samun ci gaba, ana samun waraka, ana samun daidaito, ana samun zaman lafiya a cikin ma'aurata. Kuma abin da ya kyankyashe wannan cibiya dai asali rubutu ne. Tun da ne littafi na Sirrinmu na zamantakewa, yadda mace za ta koya miji tafiya, ai yadda za a koya mace tafiya ta gaban miji, magana, kallo na gaban miji, kwanciya, irin shagwaba da sauransu. Aka koya mata girki, aka hana mace zuwa gurin boka ko malam, sai dai addu'a. Ki yi addu'a da kanki, ki kaza, ki kaza. To tun daga lokacin sai jama'a kuma sai na ce to da yawo ka je ka sai maganin mata ko wani magani, baka san me za a kwaba maka, mace zo ta lalace. Wata mata ka zo kusa da ita ka ji karni, sai na ce ka haɗa kaza, ka haɗa ganyayyaki daga Allah, haɗa kaza ki daka da tsaftar da wanke hannu da yanda zaki haɗa da kaza ki yi, ki samu ni'imar jikinki, ki kau da ciwon jikinki, zauna lafiya da mijinki. To daga wannan sai matan su ringa kiran mu, ba su samu haɗin kaza ba, don gaskiya na haɗin a Kano ma ba za a samu, wani sai an kawo sai daga Niger, wani sai daga Kamaru. Wannan hujja ta sa mata suka riga insisting ina ana kowa ya kira ni dan Allah ki. Daga wannan sai muka fara da kaɗan kaɗan, muna counseling and consultation, kuma muna sai shirya consultation din shine ba da maganin da siyarwa. Da haka da haka kuma har Allah ya karɓa abun, kuma ya je inda ba a azata ba. Ba abin da za mu ce sai alhamdulillah.
Kin yi magana seminar da kike shiryawa. To amma a baya na san lokacin da yake shirya seminar akai-akai. Yanzu kin lafa, na daina jin ki, an daina jin muryarki a seminar. Shin daina zuwa aka yi ko kuma ƙare miki ta me ya faru?
Seminar idan na yi ta da ina yin ta wata 4 bayan farawa ta. Idan na yi wata 4, mace 1,000 da yan kai za ta zo, kuma kuɗin shiga ₦500 500. Ka ƙirga mun ka ga nawa ake samu, inda muna kama hall, muna ɗan ba da drinks da sauransu. To kuma zan sai da magani a gurin. Idan zan samu miliyan 1 ko miliyan 1.5 da ne sai muna wata 4, idan na kai ta wata 6, to zan samu miliyan 2.5 zuwa miliyan 3. To idan na ƙi, sai na gane wani abu. Zamoyin da na ja lokacin seminar ban ba zamoyin da jama'a suka ƙahu kar ta gundure su. Muna gayyato manyan malamai, wasu daga Hizba da manyan malamai na Kano. Wata ma duk girman ta sai ta gama ce shekara 40 ta sa ƙananan mata kaya, wando da riga ta dan tsuke, saboda komai mata ne, cameraman mata ne a gurin. Ta zo ta dan yi juyi, in miji ya zo yanda za a yi masa sanda zuwa, yanda za a yi kaza. Tana ana karairaya, ana kallo, ana me, ana ihu, ana shewa. Magana miji ya kike mar, sai a kira dosoruwa mu karya, mu shirya ƴar karamar drama a gurin. Wannan tana biyayya, wannan ba ta yi. Ga achieving daga ƙarshe yanda ta ƙarewa waccan, ga wannan ita kuma alherin da ta samu. Irin haka idan muka gama, mata da yawa sai su wannan. Idan na yi seminar, wallahi sai in sati 2 maza su nemi alashi albarka. Duk matar da ta koma sai mijinta ya ga kamar an canjo ta. To ka gane? To sai na ga kawai ni da ringa raba hankali kuma ni kuma kaga abubuwa suna ƙara min yawa. Sai an ringa ma seminar nan ta shekara ma an fara, dan Allah yanzu akan a sa rana aiki. Ni kuma ba zan yi seminar da damuna ba, lokaci ya juya, ka gani, sai daminar ta fita, saboda yan garuruwa suna zuwa dukkan Najeriya, wasu har daga su Abuja zuwa min seminar nan aiki. To shi yasa bana wannan, bana nake jan tabbata shekara ɗaya in ba jama'a dama su huta, su yi tanadi a kimtsa, sai mu zo kuma a kwatalle, a cashe, a yi addu'a, a yi komai, kuma mu ba su addu'o'in da za su zauna lafiya da tarbiyyar yara. Yanzu mun fara shigowa da 'yan mata ciki wanda za a yi aure, inda an sa miki rana za ki zo gun seminar nan.
Akwai batun ƙungiyar ku, ko in ce tsoho ƙungiyar ku ta Mace Mutum, ta mata marubuta zalla, wacce ta mutu a yanzu ba a jin muryarta. Me ya kashe ta?
Ai ku maza dama kuna ja da wannan ƙungiyar. Ka ce tsohuwar ƙungiya, ka ce ta mutu. Ƙungiyar Mace Mutum me ya same ta? Muna nan daram. Za ka gan mu kan mu a haɗe ke, wallahi azim ko ɗazu mu escorts mun sha magana. Muna aikin Allah, abubuwa ne duk da ita ka san manyan mata aka haɗa a wannan ƙungiya. Kowace tana da abubuwan yin ta bayan rubutu personal. Saboda haka wani aikin ma muna zuwa mu yi sai update ne da ba ma sakawa kamar yadda muke sa da.
Ai ba a jin ku ɗaya.
Ƙungiya ta kaza ta Wallahi ana tare. Ƙungiya ta kaza, ta kaza, ta kaza. Mu ƙungiya register, muna da register mu. Yawa, saboda haka ba mu da problem, ƙungiyar mu tana nan daren dam. In ko ƙungiyar mu ta mutu, to taka ma ya take da suna wannan yar jaririyar ƙungiyar taka? Na manta sunan ƙungiyar nan taka. To ita ce a mace, dan kai yanzu gashi yanzu ta taso, amma ita ma ba motsin take ba. Ka gani?
Masu kallon mu, muna tattaunawa da Hajiya Umma Suleiman 'Yan Awaki, Anti Baby, fitacciyar marubuciya kuma shahararriya, duk da dai shi hirar tamu ta taho gangara.
Saboda haka ai mu ba mu da problem.
A baya kin taɓa yunƙurin fara shirya fim, wanda hakkin shirya fim ɗin kanki. Amma kwatsam sai aka ji ɗin fim ɗin ma bana tunanin ya fita.
Ya fita. Fim ɗinmu ya fita har mun kai shi kasuwa. Wani Dare sunan fim ɗin. Yakubu wannan na Sanjanjan, Yakubu Muhammad da Nafisa Abdullahi. A manyan producers da Adam Zango.
Manyan artist.
Manyan artist muka ɗauka, wanda mun biya su yanda ya a lokacin kuɗi na muka biya muka tana da Adam Zango takanan ya zo mana da Kaduna, muka yi fim ɗinmu, muka yi komai, fim ya fita ya je kasuwa kuma kuɗi sun dawo ko ba riba ba abin da za mu ce alhamdulillah. To amma abin da isa na janye baya daga fim, saboda fim sai kana da tsayayye location ɗin nan. Na ga ba da lokaci a gidana za a yi girki, a ɗauka a mota in je in kai musu location, irin a ba su abinci, kuma sannan da su neman location ɗin abubuwa da wuya gaskiya. Ni a guri na fim ɗin da na yi ba riba, ka gane, kuɗi na sun dadan na sha wuya, ni ba na son wuya ta min yawa, ni mace ce. Sai kawai na koma ba, tunda kana da abubuwan yi da yawa sai ka haƙura, sai ka koma wani yin abu.
A yanzu za a iya cewa kin yi ban kwana da harkar shirya fina-finai?
Irin wannan ba, amma ina nan zan fara na YouTube channel insha Allah. Akwai fina-finai wanda kai za ka yi jagoranci, tunda dama kai kana ciki, kai zan ba. Zan yi na YouTube channel amma akan auratayya da zamantakewa. Na mu ringa wani programs insha Allah.
Batun foundation, ƙungiyar ki ta tallafa mabukata da marayu.
Women and Children Dream Foundation, cibiyar tallafa mabukata da marayu da mata da yara da aikin Allah. Wannan ƙungiya ita ma littafin ne ya ƙyanƙyashe ta. Abin da ya sa ce littafi ne ya ƙyanƙyashe ta, mun saka mace ki gyara jiki, ki kwalliya, sai ta kira ta ce ni mijina bai taɓa sai min turaren wanka ba. Ni wallahi to bai bani abinci na ci na ƙoshi ba, ta ya za a samu abin da zan gyara jiki? Bai san sabulun wanka ba, bai san omon wanki ba. To kaga problem ne. Wata mata ta zo tana rusa maka iko tana neman abinci. Ina dan taba koyarwa, ni malamar makaranta ce ta gwamnati. Sai ne wani abu sai nake cewa, na ce bari in yi wata 3 in sadaukar da albashi na. Sai na sadaukar da shi wata 3, sai mu zuba abinci, shinkafa dan kwano biyu biyu haka, taliya ƙwaya uku uku, sai muke rabawa. Daga nan mabukata da suka gane, sai gidana abin da har sai ya fi ƙarfin aljihuna, ba zan iya ba saboda ni ba mai ƙarfi ba ce. Sai na faɗaɗa abin, muka je muka yi rajista da sunayen ma'aikatan mu duk gasu nan, kai ma kana cikin trustees din na cikin ƙungiyar foundation. Yanzu ya ƙarfi alhamdulillah, ba abin da ba mai, mun gina mutane da yawa gidaje. Bayan gina gidaje mun yi wa mata da yawa kayan ɗaki, mun musu aure, mun kai jama'a asibiti an kula da su, masu fili da irin abubuwa mu ne abinci ko muna shiga ƙauyuka duka muna da hotunan mu raba duka ƙauyen da muka san muna raban abinci, shinkafa, taliya, kayan sawa, kayan sallar yara, layya muna yanka shanu kamar guda uku, duk mutum ɗaya gida 60. Da sallah karama muna ɗiba mata 100, maza 100, wayannan a ɗinka musu yadudduka ko shaddoji a raba musu, mata a ba su atamfofi. Da azumi muna raba abinci, muna ba da zakka, masu zakka ma duk muna kira, duk wanda zai bayar idan ya kawo za mu tara mata iyayen marayu mu ba su, mu ɗauka a hoto. Duk wanda ya ba mu abu sai mu nuna masa cewar gashi mun sauke nauyi tunda amana ce. To cibiya ma tana nan.
Wace ce babbar ƙawarki a marubuta?
Mai ina da aminai na kata'i, ina da masoya, ina da abu ani ba da matsala da marubuta dukkan cikin su, baran ma a mata sai mace ɗaya da ne halacci sai mun butulci kuma kaka tambaye ni sunanta. Amma irin su Sadiya Garba ya kasai, su Bilkisu Yusuf Ali, Sa'aha Kamshi, duka dai ga kuma oganiya shugaban mutum mace mutum Rahama Abdulmajid da sauransu. Ai mu tub da taya muke da duka yan mace mutum ma wanda ban faɗe su ba, ni da aminai na ne, yan uwa ne, sai bai ne, shaƙiƙan juna ne, domin in dai ɗaya samu matsala gaba ɗaya ta mace kan mu a haɗe yake. Ba mu da matsala.
Wani abinci kika fi so?
Eh, to ai ni ka san tsohuwar taka. Ba sai na faɗa ba. Ni dai bana cin shinkafa saboda yanayin larura. Ina son shinkafa amma basmati nake ci. Sannan kuma ina cin nama amma bana cin naman kasuwa, kuma ina cin sa akai-akai. Ina cin naman kaza da na rago, na ragon ma ban fiye cin sa da yawa ba.
Wani saƙo kike da shi ga makarantanki, masoyanki?
To makaranta na, ina tare da ku kuma ina na gode da ƙauna. Kuma ne muku albishir, ku ƙare min addu'a dai aljihu ya kuma yin nauyi, lafiya ta tabbata. Ina nan zan muku blog wanda ya amsa sunansa na online, ba irin wanda kuka sani ba. Ke kaɗai za ki shiga ki ƙarƙashe ki karanta, Kuma littafi da tambaya ke wani abu ke so in koya miki, in koya miki, zan miki training na zaman aure, zan miki training na amare, duka a ciki. Kuma ga littafai a gefe ki karanta, wanda kuma kai kaɗai za ki ƙaru da shi, sai wanda ya rijista ko kuma sai wanda ya shiga zai amfani da datarsa. Ne muku fatan alheri gaba ɗaya, ne muku fatan alkhairi, ne wa kowa da masoyan da marubutan da kuma makarantar, ne muku fatan alheri. Wassalamu alaikum.
To masha Allah, ki sallama da masu kallon mu.
To alhamdulillah, na gode ƙwarai da wannan dama da aka bani a wannan kamfani mai albarka. Na gode ƙwarai da shugaban kamfanin Zainab Mai Agogo da kuma wanda suka gayyato ni. A ne muku fatan alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ce Umma Suleiman Sha'abi 'Yan Awaki, wadda aka fi sani da Anti Baby.
Masu kallon mu, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Fagen Taurari na wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya iso gare ku, ni da shirya na gabatar, Zubairu 'Yan Balan Naji, nake cewa wassalamu alaikum, saduwa alkhairi.